Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah, ala kulli halin, wannan ita ce fitowa ta 66 da izinin Allah. Kuma niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina gaba ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, kyautatawa da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati duk Najeriya wadda ta zo da take da ikirarin gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu, in ba wanda ya gane, ba wanda ya sani, ba wanda ya fahimta, lalle mutanen jihar Katsina gaba ɗaya sun gane, gaba ɗaya sun fahimta, gaba ɗaya sun ankara, kuma gaba ɗaya da fatan sun farka. A cikin wannan fitowa, alamar tambaya ce shine taken wannan fitowa ta 66. Menene tambayar? Shine ina wakilan Kafur a cikin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙaramar hukuma ta Kafur? Kafin wannan, kafin sanin dalilin wannan tambaya, ga waɗannan saƙonni. In kun tuna kwanakin baya na baku labarin cewa Bankin Duniya da haɗin gwiwa wata ƙungiya da ke duniya, ba ta Najeriya ba, ta Afirka ba, sun zaga Najeriya gaba ɗaya, sun fahimci ilimi na cikin tashin hankali, musamman ilimin firamare da ilimin sakandare. Saboda haka suka bi jihohi, musamman jihohin Arewa, suka tsami makarantu dubbai, suna ba su tallafi lokaci-lokaci. Suka ce to saboda kuɗin nan ba kuɗin gwamnati ba ne ba, kowace primary school wadda ke cin gajiyar kuɗin nan ta buɗe account, a sa mata kuɗi direct daga wannan cibiya ta World Bank. Wajen makarantu 525 aka ɗauka a Katsina. Ana ba su kuɗi, wata a bata 150,000, wata 250,000, wata 450,000, ya danganta da bukatun makarantun nan. Kuɗin nan amfaninsu a yi 'yan gyare-gyare a makaranta saboda an san gwamnati ba ta yi, a sai 'yan kayan wankin toilet saboda gudun ɗaukar cututtuka, a sai alli, a sai dosta saboda gwamnati ta daina saye. Na kawo muku labari cewa irin wa'annan kuɗin an sake su kwanan nan, an baiwa makarantun nan. Amma tsakanin kwamishinan ilimi Associate Professor Badamasi da chairman na SUBEB da education secretary, wallahi sun ƙwace akasarin kuɗin nan, an sanya hedimastoci sun cire kuɗin nan a cash, an kai ma Badamasi Associate Professor, an kai ma permanent secretary na education, an kai ma chairman na SUBEB, an kai ma education secretary. Da sunan mi? Da sunan fin ƙarfi da ƙwace da yaudara. Wai duk wannan bai ishe su ba, sun kwashe fiye da kishi 50% kuɗin nan. Kawai ranar Litinin ta wuce, sai aka kuma aka ƙara tilasta su kowace makaranta ta ba da 60,000 daga cikin wannan kuɗi. Wa'anda aka ba 150,000 ma, kuɗin da ya rage su naira 15,000 a hannunsu, duk an ƙwace kuɗin nan. Da aka anshi 60,000 wurinsu, ran Alhamis sai aka bi duk makarantun nan, kowace sai aka kai mata mask ta fuska kwali huɗu, sai aka kai masu bokitin roba guda ɗaya da kofi na roba guda ɗaya, wai shine kula da COVID in za a buɗe makaranta. Mask ɗin nan kwali huɗu gaba ɗaya Kuɗinta ₦10,000. Da bokitin na roba da kofin nan gaba ɗaya 6,000. Amma an ƙara ƙwatan ₦60,000 hannunsu. Wallahi tallahi, Associate Professor Badamasi, Commissioner na Education, da dukkan wani darakta a ma'aikatar ilimi, da dukkan wani ɗan siyasa mai hannu a cikin al'amarin nan, da chairman da SUBEB, da wanda ke da hannu a cikin wannan ƙwace da cuta a SUBEB, da secretary na education, da wanda ke da hannu ƙarƙashin ka, billahi azim ba ku ci bilis ba. Za ku yi ta ganin fitina bayan fitina a rayuwarku, saboda kun gwammace 'ya'yan talakawa su wulaƙanta, ilimin su ya lalace, saboda ku biya son zuciyarku da son bukatarku da taku da ta iyalinku da 'yan uwanku. Ko wa'annan mutanen ba sai Allah ya su ba. Kuɗin nan ba na jiha ba ne ba. Kuma wallahi wannan kuɗin da ku ci, kun ci kuɗin duniya ne gaba ɗaya, don kuɗin World Bank ne. Za mu ga ibadar da za ku yi lahira ku biya kuɗin mutanen duniya gaba ɗaya. Kuma wallahi kun ji kunya, kuma wallahi kun kaskanta, kuma wallahi tallahi sai kun gani a akushinku. Na biyu, wai ana cikin irin wannan talaucin, yara suna zama ƙasa a cikin garin Katsina, sai dai ga yara da darduma kai tsammani sun je sallah azhar ne. A'a, shine wurin zaman su a cikin aji a cikin garin Katsina. Akasarin kuje makarantu ba kujeru, ba komi, ba kujerar malami, ba teburin malami, ba kujerar 'yan makaranta, ba teburin 'yan makaranta. Bare ma ƙauyuka, ƙauyuka mun haska muku, kuma yau ma za ku gani. Wai cikin wani halin sai a ɗauki miliyan 60 aka ba wani hakimi daga ma'aikatar ƙananan hukumomi ranar Alhamis ta wuce, wai ya je ya gyaran fadarsa. A wannan hakimin, makarantun da ke ƙarshensa kishi 80% ko dabbobi ba sa karatu a ciki. Asibitoci da ke ƙarƙashin masarautarsa da makarantu da asibitoci, kare baya ci. Wai irin wannan hakimin za a ɗauki miliyan 60, kuma miliyan 60 ɗin abin zafi, bashi aka ciwo daga banki aka bashi kuɗin nan. Bashi aka ci ma ƙaramar hukumarsa aka bashi kuɗin nan. Yau ƙananan hukumomin Katsina 36 ana bin su bashin banki biliyan 6, su 34 ana bin su bashi biliyan 6. Irin wannan sai mutum ya fara tunani, wai dama haka sarauta take? Wai dama wannan shine hakimcin? Insha Allahu, idan takardu sun gama kammala, wasu suna hannu, wallahi zan haska muku sunan hakimin nan da inda yake hakimta. Zan kuma haska muku wannan miliyan 60 da aka ba da. Sai mu bar 'yan ƙaramar hukuma wa'anda yake mulka su duba su gani, su yi Allah ya isa, ko su yi addu'a Allah ya fitar musu da haƙƙinsu da gwamnatin jihar Katsina. Dan ai laifin gwamnati ne, in gwamnati bata ba wannan hakimin kuɗin ba, bai iya zuwa ya je ya ɗiba. An ba shi ne dan a nemi goyon bayansa, ya ta kau da kai yana gani ana zalunci, a durmiya shi a cikin zalunci ba da saninsa ba. Na uku, ina son in gyara jiya na baku labarin Onoja da Madaki. Ina dai akan Onoja ne yake ma Madaki handing over. Saboda ka duk labarin ya tafi a matsayin abin da Onoja ke gaya ma Madaki gaban mutanen Katsina a fili, cewa ga abin da aka tsorata shi da shi, amma da ya zo gwamnati ga abin da ya gani. A gidan gwamnati ya ce duk wanda ya zo masa, ya zo masa neman alfarma, ko tashi ko matarsa ko shi kanshi ko ƙanansa ko ɗan uwansa. Ya ce a gidan gwamnati kuma kowa ce me yake yassa, duk abin da kai ya daidai. Onoja ya ce mutum ɗaya ne kaɗai yana darakta a gidan gwamnati, Halilu Musa Ƙohobai. Ya ce shi kaɗai ne ba ranar da za a yi abubuwan da ba daidai ba. Ya ce akwai wasu wanda aka kora. Ya zo ya ce mishi, ranka daɗe Excellency, ba a koran ma'aikatan gwamnati kawai haka nan a ce an kori mutum. Akwai sharaɗi, akwai ka'ida. Duk da ana mulkin soja, shi ma'aikacin gwamnati duk irin laifin da ya yi, sai an ba shi damar kare kansa, sai an ba shi a rubuce, sai an sa kwamiti, sai kwamitin ya ba da shawara a kore shi, sannan a kore shi. Akwai kora ta kare, akwai kora ta kara, akwai kora da za a ba mutum haƙƙinsa. Amma kada ka bari mu ɗabbaka wannan sunna ta korar mutane ba dalili. Ya ce Malam Halilu Musa Ƙofa bai shi kaɗai ne in ya zo ofis ina har na gama zama Bai taɓa zuwa neman alfarma komi wurina ba, ko ta kuɗi, ko ta 'yan uwa, ko ta abokai, ko tashi ta kansa. Shi yasa ce ya yi mamaki wannan karin magana na Katsinawa, kunya gare ku, ba ku da tsoro. Ya ce ma Madaki, ka yi hankali, ka ji ɗabi'unsu. Na huɗu, shi kullum idan kai rashin adalci sai ka gan shi a faifanka, wallahi sai ka kwasa. Me yasa na faɗi haka? Ban mantawa lokacin da Shema ya naɗa wani Umaru Bala, ya ba shi chairman na Science and Technical Board. Mustapha Inuwa ya ruwa ya tsaki, ya ce ai shi Umaru Bala digirin shi a English ne, ba zai fahimci technology ba, ba daidai ba ne a ba shi chairman. Ya matsa, ana zuwa 2015 Mustapha ya cire shi. Wa aka ɗauko? Sai aka ɗauko Lawal T, kowa ya san shi. Aka ɗauko Lawal aka ba shi. Amma Lawal me yake da shi? Digiri yake da shi a Hausa. Sai ku tambaya, menene yasa aka ba Lawal? An ba Lawal ne saboda yana auren ƙanuwan matan Mustapha Inuwa. Ya kamata ma na kusan wannan. Lawal yana auren ƙanuwan matan Mustapha Inuwa. Matan Mustapha Inuwa kuma ita ce principal ta Girls Science ta Jibiya, wanda ta Ajiwa. Saboda ka an kawo chairman na board wanda ke kula da makarantarta. Ta yi shagalinta, ta yi kiɗanta, ta yi rawarta, ba mai ce mata uffan. Shi yasa Mustapha Inuwa ya ɗauki miliyan 248 ya yi gyaran makarantarta. Irin wannan gyaran kuma wata makaranta ta wata ƙananan hukumomi wanda ba su da uwa a murhu aka yi masu na miliyan 5, miliyan 20, miliyan 16. Wannan shi ne sanadiyan naɗa wannan Lawal ɗin. Duk da cewa shi ma ba scientist ba ne ba, bai da digiri a science balle technology. Irin wannan rashin adalci shi ke sa sirrin gwamnati yake zuba kamar azururu. Shi ya sa Mahadi ke samun sirrinku cikin sauƙi. Shi yasa kuke ganin aljannu ne ke ɗauko mani labaranku. Aljannun nan can a wurinku, mu a wurinmu nan mun yarda da Allah da manzansa. Sannan lallai ranar ƙin dillanci na zuwa. Na ƙarshe, jiya na je wata janaza ta Laftanar Kanal Mamu. Soja ne wanda aka kashe cikin satin nan. Aka kashe shi wanda cikin Jibiya da Batsari da Safana ba inda bai shiga ba. A nan aka kashe shi, ya nema ƙasa aiki. Amma jiya na duba, na kalla, na bincika, har aka gama janaza, har aka dawo gidansu, ban ga jami'in gwamnatin jihar Katsina ko ɗaya ya zo ba. Wannan shine ake ce ma nuna ƙiyayya ga masoyi. Don masoyi ne kaɗai zai baro iyalinsa ya shiga cikin daji wata da watanni yana kare dukiyar mutane, amma ran da ya mutu sai aika ba su da mutuwarsa ba. In jihar Katsina gwamnati ba ku san da mutuwarsa ba bayan ya ga muku hidima, Allah ya san da mutuwarsa, kuma insha Allah Allah zai bashi aljanna firdausi don wani abin da ya jihadi ne. Za mu shiga cikin wannan shiri. Abin sa ne ya tambaya ina wakilan Kafur, saboda ɗazu muka dawo daga Kafur, mun je mun gano makawunan mu abubuwa. Kai ka ce a Kafur babu hakimi a wannan lardin, babu dagaci. Kai ka ce babu ɗan majalisar jiha, ba na tarayya, ba sanata. Kuma kai ka ce gwamnan nan ba daga Kafur yake ba. Za ku yi mamaki ku ji ban yi magana chairman ko kansila na ƙaramar hukumar Kafur ba. Ba sa bakin komai. Kuɗin albashi kaɗai suke gani, kuɗin overhead. Kuɗin ƙaramar hukumar Kafur suna hannun gwamnatin jihar Katsina, suna hannun gwajo-gwajo, suna hannun Anas Malik, accountant general jiha, don shi ke sa kuɗinsa hannu kafin a cire. Kuma suna hannun ɗan majalisar da ke wakiltar Kafur, don ba a yi Kafur komi, ba a fitar da kuɗin Kafur sai da yadda ɗan majalisar Kafur, saboda waɗanda ke kula da Kafur yanzu na ɗaɗɗu ne sai da aka yi da su. Ku diba hoton da ke bayana, hoto ne na Community Girls Secondary School Ƙafur. Ku diba gashi nan, don Allah ku diba silin ɗin nan. Ku duba ga wajen makarantar nan nan. Don Allah ku diba. Wai wannan ita ce Community Girls Secondary School Ƙafur. Community. Da ka wuto community yanzu kuma ku diba bayana nan wurin. Za ku ga ɗakin shan magani tashar Butsa, ga yanan bayana tashar Butsa. Wai ɗakin shan magani ne nan wurin. Don Allah. Kuma ku diba Comprehensive Health Center Ƙafur. Ga ta nan. Comprehensive Health Center Ƙafur. Don Allah ku diba samanta. Comprehensive Health Center Ƙafur. Ga ta nan ita ce ƙiruba. Don Allah ku ji, ku yi tsammanin yaƙi aka yi a wannan hoton. Kun da gani bangon ya zube. Ita ce ɗakin shan magani. Ku kalla Comprehensive Health Center Ƙafur. Lallai dole mutum ya tambaya, lallai ina wakilansu. Ku diba Dutsen Kura Primary School Ƙafur, ga ta nan bayana. Dutsen Kura. Wallahi ga ta nan. Makaranta ce, ku kalle ta, ku ga yadda rufin ya faɗa gaba ɗayansa. A haka dai yaran ke shiga suna karatu. Ga ta nan. Kun ga hoton cikin ajin makarantar nan nan. Za ku ga wasu yaran nan ba a makaranta, sun zo sun zauna a cikin aji. Ku diba silin, ku diba bencin nan. Da muka tambayi yaran nan me kuka zo yi makaranta, sai suka ce ai babansu ya tafi gona bai dawo ba, mamansu ta tafi gona ba su dawo ba, kuma gida ba kowa, suna jin tsoro, shine suka zo cikin makaranta su zauna. Ƙananan yara, ba wanda ya ci shekara 6 ko 7 a cikinsu. Ku diba wannan hoton a bayan ku, shine tashar Butsi Primary School. Ga yanan ciki, ku diba mu cikin makarantar nan. A Ƙafur, gwamnan ɗan Ƙafur, akwai hakimi, akwai dagaci, akwai ɗan majalisar jiha, akwai na tarayya, akwai sanata, sannan ƙarawa da ƙarau gasu da gwamna. Wannan shine mai uwa a murhu yana cin abinci gaya, wani ma bai samun cin abincin. Ga Hukuma Primary School Ƙafur, don Allah ku diba. Hukuma Primary School Ƙafur. Ga ta nan. Hukuma Primary School Ƙafur. Ga Gozaki Primary School nan Ƙafur. Gozaki. Ku diba Gozaki. Ku diba ginin makarantar Gozaki. Ku diba ga ɗakin shan magani nan bayan primary school na Gozaki, ga ta, ga abin da ke bi da ita nan. Ɗakin shan magani ne na Gozaki. Ga sauran ajin Gozaki Primary School a Ƙafur. Kuma wai masu shago, masu ma shugabancin nan wai rantsuwa suka yi da Alƙur'ani za su yi mulki bisa ga adalci da amana. Ku diba Kanya, ga Kanya Primary Health Center. Kanya. Wallahi ga ta nan. Kanya Primary Health Center. Ga ta nan. Kanya Primary Health Center. Sannan ga Comprehensive Health Center Ƙafur, wanda ita ce kamata babban asibitin Ƙafur. Comprehensive Health Center. Ku diba ta, ga ta nan. Fenti da gyara ga gare ta. Wanda ya jagoranci gina Comprehensive Health Center ɗin nan, wallahi shine marigayi Dr. Tukur Abdullahi, chairman na jinya, asibitin jinya, chairman na National Hospital da Maryam Abacha Hospital, wanda ya yi kwamishinan lafiya, Ya shugabanci asibitin Katsina. Shi ya yi ƙarƙashin shi aka gina wannan lokacin yana chairman na Health Management Board. Ka ganta nan tun da aka yi ta ko fenti babu. Allah ji kan Tukur Abdullahi, Dr. Tukur Abdullahi. Ga nan Comprehensive Health Center ta Kafur. Ga Comprehensive Center ta Kafur. Ku kalle ta. Wallahi ga tan zaka ci yaƙi akai a cikinta. Kuma a nan ake kwantar da matan mutane da 'ya'yan mutane da talakawa da ba su da galihu. Ba kunya, ba tsoro, ba tunanin haɗuwa da Allah. Gashi Mahuta Ɗan Ranko Primary Health Center. Mahuta Ɗan Ranko Primary Health Center. Ga tana ita ma. Dan Allah ku diba ɗakin da ake kwantar da mutane. Dan Allah ku diba ginin nan. Jama'a ku diba. Asibiti ne wurin kwanciya. Ga ta nan. Ku diba ga wannan Kukuma Health Clinic a Kafur Local Government. Kukuma Health Clinic, Kafur Local Government ne wannan a Kukuma. Ɗakin shan magani ne wannan. A Kukuma. Ni dai abinda zuciyata ta bani shine ko dai masu jagoranci da shugabanci tun daga matakin hakimi, dagaci, zuwa matakin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kafur, zuwa ɗan majalisar tarayya da sanata wanda Kafur ta faɗa ƙarƙashinsa, zuwa gwamna. Ko dai dama da suka nemi mulkin nan ba su san nauyin mulki da hakkin mulki ba, ko kuma sun sani ba su san haɗarin da ke ciki ba, ko kuma sun san haɗarin sun ce wata damiyo ko mi ta banjama fancan. In ba haka ba, wa'annan bayan Allahn da kuke mulka, kuke sarrafa dukiyarsu, wa'annan makarantun da wa'annan asibitocin da lalatattun hanyoyin da kuka basu da su, ba ku kai iyayenku in ba su lafiya, ba za ku kai su ba, ba za ku kai matayenku ba, ba za ku kai ‘yan uwanku ba, ba za ku kai duk wanda kuke ji da shi wannan asibitocin ba ko makarantun ba. Amma kun yadda ‘ya'yan talakawa da mazan talakawa da matan talakawa da sauran mutanen ƙauye, kun yadda su je wannan ƙasƙantattun asibitocin, kun yadda su je wannan wulaƙantattun makarantun, kun yadda su je da ciwo su ƙara ɗaukar wani ciwo, kun yadda su je a masu duk abin da za a masu, kuma kun yadda Allah ya muku tambaya kuna ganin kamar kuna da ansa ran lahira. Ni dai na san babu wata ansa da za a ba Allah da irin wannan sakacin da aka yi, kuma ba abin da za a gaya mutane in zaɓe ya zo nan gaba. In ko ka ga mutanen ƙauye sun yadda sun yi zaɓe irin wanda suka yi kwanakin baya, to sai dai a nemi su shirya wajen Allah. Saboda wanda duk ke jihar Katsina a ƙauye ya ji a jikinsa, ya ji talauci yana ganin talauci, ya ji yunwa yana ganin yunwa, ya ji fatara yana ganin fatara, ya ga tashin hankali a cikin tashin hankali, ya ga mutuwa ana cikin mutuwa, ya ga kisa ana cikin kisa, ya ga firgici ana cikin firgici, ya ga ƙone-ƙonen gidaje ana cikin ƙona masu gidaje, ya ga sace-sacen mutane cikin su suke. A ƙarƙashin wannan halin, kai ɗan siyasa mai neman kai gwamnan jihar Katsina ko kai sanata ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, ku shirya me za ku gaya ma talakawa idan za ku nemi ƙuri'unsu nan gaba kaɗan. Kuma lokacin zai zo, Kuma insha Allah za ku nema dan ba za ku haƙura ba, saboda kun riga kun ɗanɗana, kun ji daɗin mulki. Yanzu misali, inda za a ce yayana His Excellency Right Honorable Dallatin Katsina Aminu Bello Masari, a ƙaddara cewa bayan ya gama gwamnan nan zai nemi sanata, kuma kila ma Allah ya taimaka ya nemi mataimakin shugaban ƙasa. To a ƙaddara zai nemi sanata, in Allah ya taimaka kila yana da tunanin ya nemi kujera ta shugaban Senate. Wai da Allah idan ya je zai yi kamfen a ƙaramar hukumar Kafur wanda garinsu ne, wai da Allah wani alkawari ne zai masu, kuma wani labari da hujja zai gaya masu ta halin da makarantunsu da asibitin suke ciki? Allah kai mu wannan rana, don muna so mu ji irin hujjojin da za a bayar da kuma labaran da za a bayar wanda za a shawo kan masu ƙuri'a, talakawa har su yi ƙuri'a. Wannan shine irin halin da ake ciki a jihar Katsina. In an ji Mahadi na magana, ba ina yi ba ne kawai ta san rai, ta son zuciya. A'a, abin nan in kana so ka ƙaryata ni, to kai jami'in gwamnati ko ɗan jaridan da aka ba kuɗin farashi ya zo ya ci mutunci ya wulakanci, ko wani marubuci ko wani mai kare gwamnati, da Allah idan za a aiko ka ka ƙaryata Mahadi, ka ce a baka cewa hotunan da Mahadi ya nuna na asibitocin nan da makarantun nan da hanyoyi da ake duba wai ƙarya ne, ga hanyoyin nan gyararru, ga makarantun nan sababbi, an riga an gama an gyara. Sai ban masu kallo su duba tsakanin makarantun Mahadi da makarantun ƙarya da za a turo ka da su, wane ne gaskiya? Jin daɗin ma mutanen Kafur, kuna ganin hotunan nan yanzu ko za ku gani, kuna ganin makarantun nan ko za ku gani. Idan ba makarantun nan ba ne ba, idan ba asibitocin ba ne ba, idan ba halin da suke ci ba ne ba, in kurfa Mahadi ba ku yi man adalci ba, ba ku kyauta mana ba, kuma ban yafe ba. Ku tona asiri cewa wannan abin da faɗa ba gaskiya ba ne ba. In kuma gaskiya ne, to mun bakku da tunaninku, na bakku da ƙarfin imaninku, na bakku da izzarku, na bakku da kukanku a cikin sallah. Ku kai ma Allah kuka, ku yi addu'a zuwa gare shi. Shi sami'u du'a ne kuma qaribul mujib, yana jin komi. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati